Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne wanda ubangidansa yakan bi, na Hajiya Balaraba Ramat Yakubu, inda muke karanta muku kuma mun tsaya a kashi na 5. Yau in Allah ya yarda za mu tashi a kashi na 6. Babu wanda ya sanar da Saudatu a makaranta cewar babanta ya yi aure kuma kakarta ta mutu, sai da aka yi musu hutu ta zo gida sannan ta ga abin da ya faru. Dama tun daga ƙofa su Bilki 'yan tsegumi suka gaya wa Saudatu cewar babansu ya yi sabon aure. Tana shiga tsakar gidan kuwa sai suka yi ido biyu da Delu. Suna haɗa ido kuwa sai Saudatu ta ji a ranta ba ta ƙaunar wannan mace da ubanta ya auro. Ita kuma Delu a ranta tana ganin ita ma duk 'ya'yan Alhaji Abdu ba wacce ma ta fi tsana irin wannan Saudatu ɗin. Gashi dai ranar nan ta ganta banda sunanta da take ji. Delu dai ta yi ma Saudatu irin kallon banzan nan, ta ci gaba da yanka salad ɗin da ke gabanta, domin salad ɗin shine ya kusa zama cimar Alhaji Abdu. Kowane irin abinci aka dafa dole ne a yanka masa salad ɗin nan a yi masa kwaɗo da ƙuli-ƙuli. Saudatu ta shige ɗakin uwarta ta same ta a zaune tana cire hancin tattasai. Tana duban Rabi, ta san ba ko shakka kamanninta sun sake. Saboda surutun da yara suke yi sai Rabi ta ɗaga kai ta ga Saudatu yara na biye da ita. Ga kayanta nan akan wasu da akwatinta na garwa. Ta ce, Saudatu, an yi muku hutu ne? Sannu da zuwa, ke da ƙawar taki kuka taho? Kin yi ciwo ne na ga dukkin rame baba? Lafiya ta ƙalau Saudatu, ciwon zuci ne kawai ke damuna. Ina zuwa, bari na kai wa baba goron da nake kawo mata. Saudatu ta juya za ta fita. A nan kuma Rabi ta rasa ta cewa, don kuwa ta san Saudatu bata san baba ta mutu ba. Mustapha ne ya yi farat ya ce da Saudatu, baba ta mutu fa. Saudatu ta sa hannu a ka ta fara ihu da kururuwan mutuwar wannan kaka tata. Sauran ƙannenta su ma suka fara sharɓanan hawaye. Rabi ita ma bata tsaya ba su haƙuri ba, don ita ma kukan take yi. Suna cikin wannan koke-koken ne sai ga mai gidan ya dawo. Yana shigowa sai ya ji ana ta kuka a ɗakin Rabi. Sai ya ce da Delu, lafiya, me ya faru wannan kuka haka? Ba ni zaka tambaya ba Alhaji, wannan tinkiyar matar taka zaka tambaya. Banda dabba sai ta saka yara a ɗaki ta cika wa mutane kunne da koke-koke. Shi kuwa Alhaji Abdu da ya ji abin da Delu ta ce sai shi ma ya bi nata tunanin. Maimakon ya tambayi Rabi dalilin kukan nata, sai kawai ya shigar mata ɗaki da faɗa yana cewa, wannan ai aikin banza ne, aikin wofi, banda rashin hankali kawai ki sa yara a gaba kuna kuka dalili da me? Ke har abada ba za ki yi hankali ki nutsu ba? Rabi ta ce, don wannan tsohuwar karuwar ta kira ni dabba kai ma kake son ka mayar mini ko kuwa me kake nufi? Daidai ta ai da ta kira ki dabbar, shashancin banza ne ai wannan. Delu ta katse su ta fara gaya wa Rabi baƙaƙen maganganu don ta ji zafin an ce mata tsohuwar karuwa. Har tana cewa Rabi shegiya, ke da ba tsohuwar karuwa ba, gaya min tsiyar da kika ƙulla, ga kinan zaune banza a banza. Ni na wuce banza a banza. Ta miƙe tsaye ta ci gaba da cewa, ‘yar iska ragowar ‘yan gwangwani, kin samu ya rufa miki asiri ya auro ki har kina da bakin magana? Ka ji abin da take gaya min ko? Kana ji ko? To wallahi ba zan yadda ba. Kewa kike gaya wa wannan magana? Rabi, kina da hankali kuwa? Shegiya ko maɗaɗɗiyar wofi, ai shine ya ɗaure miki gindi, don haka kike ɗaukan mutane a wulaƙanci. To na gaji wallahi, idan kika ƙara yi min wata magana ubanki zaki ci a gidan nan. Ni kike cewa ragowar 'yan gwangwani? To yau zaki gani sai na karya ki a gidan nan. Kafin dai Alhaji Abdu ya ankara, ai kokawa ta tufke a gabansa, nan kuma ya shiga kiciniyar rabawa. Su ma 'ya'yan Rabi da suke lura da abin da yake akwai, ai nan da nan suka yiwo waje daga ɗaki, ba su yi wata wata ba kuwa sai suka hau kan Delu da duka.
A nan Alhaji Abdu ya rasa abin yi, in tunkuɗe wani sai wani ya kai wa Delu cizo, idan ya ture wancan sai wancan ya kai mata duka, ita ma Delun in ta kai wa wani duka sai Rabi ta kai mata duka, har dai Allah ya ba Rabi sa'a ta kayar da Delu ƙasa wanwar. Da ganin ta faɗi kuwa sai Saudatu ta yi maza ta haye kanta tana duka, ita ma Rabi sai duka take kai wa Delu da ƙarfi. Shi kuwa Alhaji Abdu ƙoƙari yake yi ya ga ya ɗaga Saudatu daga kan Delu, ko Delu ta samu damar tashi. Rabi ta ce, kul kika ɗaga ta Saudatu, sai kun yi mata lilis, yau kya ga darajar haihuwa. Ladidin da kika yi munafuncin kika karɓa, ai ba 'yarki bace, shegiya, ki haifo taki ke ma. Alhaji Abdu ya ce, ashe baki da hankali, kashe ta za ku yi, yau na ga mutanen banza. Saudatu ɗaga ta na ce. Nan da nan Alhaji Abdu ya finciki Saudatu daga kan Delu, ana ɗaga ta kuwa sai ta sa kururuwa. Wayyo Allah, na shiga uku, don kun ga ba ni da gata, don haka kuka yi min taron dangi, to wallahi bar maka gidan zan yi, kana kallo ita da 'ya'yanta za su kashe ni, wato baka da asara. Alhaji Abdu jiki na rawa kamar zai yi mata hurwa. Ba haka ba ne, yaran ne Delu. Wayyo Allah na, na shiga uku, wallahi ba zan yadda ba. Alhaji Abdu ya ga babu ko shakka in ya sake Delu ta bar gidan nan, bai ga ta yadda zai yi ya dawo da ita ba. Shi kuwa a gaskiya yana son a barsa. Akan ya rabu da ita gwanda ya rabu da Rabi ɗin. A wannan daidai wannan lokacin ne ya ji Rabi na cewa, dama auren karuwa ai asara ne, tunda kin ci rabonki ai sai ki yi gaba. A can ma za ki samu wani wawan ya ɗiba. Jin wannan magana daga bakin Rabi sai ran Alhaji Abdu ya ƙara ɓaci, sai kawai ya fitar da hannunsa ya kai mata mari. Yana marinta kuwa Kabiru na kawo kai, yana ganin lokacin da uwarsu ta faɗi ƙasa don zafin marin da ubansu ya yi mata. Babu wanda ya lura da zuwan Kabiru. A lokacin da Alhaji Abdu ya jawo hannun Rabi zai kuma kai mata mari, sai ya ji an riƙe hannunsa. Yana wayoyowa sai ya ga Kabiru a tsaye. Kabiru ya ce, lafiya baba, me ta yi maka haka? Me ya faru? Alhaji Abdu ya ce, wannan 'yan iskar uwar taku, ashe mahaukaciya ce, kawai su taru ita da 'ya'yanta su kama mace da duka, to wallahi sai na sake ki. Kabiru ya ce, haba baba, ai uwata ta wuce duka a gurin kowa ba ma kai ba. Sai na sake ta, ni za ta ci wa mutunci? Maganar saki bata taso ba, ka yi dai haƙuri, in dai akan wannan ne tsohuwar tsiyan ne za ka sake ni, to bismillah, ita abinka ta gani ta aure ka. A nan Delu ta ce, ƙashin tsiya ne da ke, don Allah dube ki. Rabi ta ce, ƙashin tsiya ai bai wuce na auren karuwa ba. Kafin Rabi ta rufe bakinta, Delu ta yi wuf ta share ta da mari. Kabiru kuma da ya ga ubansa a tsaye bai barkata komi ba, sai shi ma zuciya ya kuwa miƙe ya sa hannu shi ma ya sharare ta da wani wawan mari, wato ya sharara wa Delu wani wawan mari wanda zafinsa ya sa sai da Delu ta kai ƙasa. Alhaji Abdu ya ce, ka ga ɗan iskan yaro, dalili da me zaka dake ta? Fice mani daga gida, ni da kai har abada ba ni ba kai, babu inda za shi, sai dai mu bar maka gidan naka mu duka, amma ba shi kaɗai ba. Ke ma fice min, na sake ki, ba na auren ki, kwashe tarkacen 'ya'yanku ku fita daga gidana, ba na son kowa a cikinku. Idan mun fita sai wani abin ya same mu, ko don ka ƙi 'ya'yan sai su mutu. Baba, me kake faɗa? Ina za mu? Gidan wa za mu je? Ka rabu da shi, Allah ai shi ne mai azurta bawa, zai azurta mu kuwa, kai kuma ka ci naka arzikin Abdu. I dai na ji, zo ki fita, ki kwashe kayanki maza maza. Ya dubi Delu tana tsaye tana shafar hawaye, ya ce, ke kuma tafi ɗakinki ki zauna, sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha, kin samu abin da kike so. Ya kore ni ni da 'ya'yansa gaba ɗaya a kanki, sai ki je ki biya malaminki. Alhamdulillahi, na gode wa Allah, ki sauka gidanku da nauyi, ke da wannan gidan kuma ai sai dai tunanin kin zauna. Lokacin da Rabi ta shiga ɗakinta, idanunta ba sa gani don baƙin ciki da tashin hankali. Nan da nan ta tura Kabiru can gidansu wajen ƙanwarta ta Sidi.
Ita da Saudatu kuma suka tafi nan gidan wanta don ta sanar masa abin da ake ciki. Sauran yaran kuwa a nan gidan ta bar su don kafin ta fito sun taso daga makarantar allo. Kafin dai a yi sallar azahar, duk 'yan uwan Rabi da na Alhaji Abdu kusan kowa ya ji abin baƙin cikin da ya afku. Shi yayan Rabi shi ne ya yi hanzarin zuwa wurin ƙanin Alhaji Abdu ya shaida masa. Shi ma Alhaji Bello ya ce da shi sai da magariba su je wurin Alhaji Abdu su ji yadda abin yake don a sasanta ta koma ɗakinta. Daga nan da Malam Shehu ya tashi bai zame ko ina ba sai gidan Tasidi. Nan ma ya tarar bata nan, ta tafi gidansa, amma ya yi sa'a ya tarar da mijinta a gida. Bayan sun tauna maganar, sai shi mijinta Sidi ya ce shi ma zai zo da magaribar don su je tare. Haka dai suka rabu da shi ya dawo gida. Ana idar da sallar magariba kuwa duk suka hallara a ƙofar gidan Alhaji Abdu. Shi ƙanin na Alhaji Abdu shi ya sallama da ɗan Rabi ya fito, sai aka tura shi ya yi sallama da ubansa. Bayan yaron nan ya koma gida ya gaya wa ubansa cewar ai da Alhaji Bello da Malam Shehu ne suke sallama da shi, sai ya tabbatar sun zo ne kan maganar Rabi. Delu ita ma ta fuskanci cewar ana son a dawo da Rabi ne, sai ta yi ƙoƙari na ƙarshe don ta raba Rabi da wannan gidan. Har Alhaji Abdu ya miƙe zai fito daga ɗakin sai ta ce da shi, na san sun zo ne akan maganar Rabi, to wallahi idan ka dawo da ita sai ka bani tawa takardar, don ni a gaskiya ba za ta yi mani wannan zagin na kuma zama da ita a gida ɗaya ba. Wane ne ya ce zai dawo da ita? Ki rabu da su kawai. Ba gashi nan sun haɗo kai sun zo wurinka ba? Ni ai ba ni da mai bi mini nawa haƙƙin kenan. Ni ne mai bi miki haƙƙinki. Saki ne na sake ta. Idan da akwai wanda ya aura mani ita a cikinsu ba sai su gaya min ba. An fi minti 15 kafin Alhaji Abdu ya fito wurin masu sallama da shi. Ya fita kuwa a murtuke, fuskarsa a ɗaure kamar sun zo roƙon gafara a gurinsa. Suka dai danne suka rabu da shi. Bayan sun gama gaisawa, Alhaji Bello ya ce da shi, ɗazu ne Malam Shehu ya je gidana ya gaya mani wata maganar da ban ji daɗinta ba, don a kan faɗan mata ai bai yi daidai a yi saki ba ko? Alhaji Abdu ya ce, Allah in ya kawo abu ai ba yadda za a yi, ƙarshen zaman ne Allah ya aiko. Alhaji Sule mijin Tasidi ya ce, haba Alhaji, ai irin wannan haƙuri ake yi, a yaushe ma ake sauraron mata yanzu? Ka yi haƙuri kamar yadda ita, ko don yaranta ma ai sai a yi haƙuri. To ba ku sani ba ne, babu yadda za a yi a gidana a ce ba zan hana abu ya hannu ba. Banda haka sai kawai ita da 'ya'yanta su kuma kama mace da duka. Ina yi mata magana amma ta ƙi sauraro na. To menene amfanin maganar da na yi kenan? Malam Shehu dai sai da ya ɗan jira har Alhaji Abdu ya maida numfashinsa sannan ya ce, ni da ta je ɗazu ta gaya mani abin da ya faru, kuma ni a yadda ta tsara mani na ga cewar abin bai kai na saki ba. A nan ya fara faɗa, ya fada mayar da yadda abin ya afku, bai ko rage komai ba. Bayan ya gama tsaf, to in har zancen gaskiya ne Kabiru ba shi da laifi, ka dakar masa uwa akan kishiyarta, kuma ita ma ta dakar masa uwa kana tsaye baka yi magana ba, dan ya doke ta ai ban ga laifin da yake da shi ba. Uwa fa aka ce Alhaji. Kai a wurinka ba shi da laifi, amma ni yana da shi a gurina. Ni yanzu abin da na ga ya fi shi ne a daina tayar da maganar, ba ta da wani amfani. Ka dai yi haƙuri kawai ka mayar da ita sai a koki gaba. Allah ya sawwaƙe gaba. Alhaji Abdu ya ce, tunda na riga na sake ta, na rabu da ita kenan. Alhaji Bello ya ce, haba Alhaji, haba, kada ka ce haka mana. Duk mu baka haƙuri ka ƙi, ai bai yi daidai ba. Duk cikinku akwai wanda ya aura min ita ne? Saboda haka babu ruwanku, ba zan mai da ita ba, daga ita har 'ya'yan nata ta je ba na so. Alhaji Bello ya ce, amma kuwa ka yi rashin tunani, har yaushe za ka yi? Ko don mutuwar baba ai ka yi haƙuri, kuma don a kanta ne abin ya tashi. Yarinya ta zo daga makaranta ta tarar da mutuwa shine suke kuka, wanda ma ya tuna da mutuwar mahaifiyarka har ya yi mata kuka, ai mai ƙaunarka ne.
Ko ba haka ba, Alhaji Sule? Ai ni na rasa ta cewa Alhaji Bello, kai da yake ɗan uwanka ne, watakila zai ji maganarka. Ni kaga tafiya ta, Malam Shehu sai ka taho. Malam Shehu shi ma ya miƙe ya ce da Alhaji Abdu, To na ji ka kore ta ita da 'ya'yanta, dama tana gidan naka wahalarta da ta 'ya'yanta ba daina ta muka yi ba, to yanzu kuma ka ce ba ka so har da 'ya'yan, mu muna so, Allah ya raya su, in akwai sakayya a tsakaninku to Allah ya saka mata, sai an jima. Alhaji Sule da Malam Shehu suka fita suka bar Alhaji Abdu da ƙaninsa a zaune. Dan dai shi Alhaji Bello ya yi tagumi ne kawai, ya rasa abin yi. Sai bayan sun jima da tafiya sannan ya ce da Alhaji Audu, yanzu wannan abin da kai ya yi kyau kenan? Ya yi kyau Alhaji Audu? Me na yi? A kaina aka taɓa sakin aure? Ba a kaina aka fara ba, to menene abin mamaki a ciki? Babu abin mamaki, amma yau 'ya'yanku nawa da Rabi? Ina cewa su tara kenan, ba gara mutuwa ba da rabuwarku? Ka yi tunani duk abin da za ta yi da ciyar da su, ina za ta kai 'ya'ya tara, me za ta yi da ciyar da su? Ka tuna ɗawainiyarsu, ka yi tunanin wannan, kada ka ɗora wa kanka wata masifar Alhaji, ka yi haƙuri ka mayar da matarka. Wallahi ba zan mayar da ita ba, na riga na rabu da ita kuma na gaji da surutunka, tashi ka bani wuri. Tun da ka zama kamar Fir'auna, an baka haƙuri akan gaskiya ƙaƙi, to ni ma ba ni ba kai, ko mutuwa na yi ka je kan gawata ban yafe maka ba. Ka yi harkarka na yi tawa. Har Alhaji Bello ya miƙe zai fita, sai Alhaji Audu ya ce, idan mun rabu wata tsiya ce za ta same ni? Ka san ba kai kake bani ci ko sha ba, don haka idan mun daina gaisawar wani abu ne zai same ni? Ni ma ba ni ba kai, ko menene ya faru kada ka neme ni, kada ka nemi kuma inda nake. Alhaji Bello dai bai ƙarasa jin maganar Alhaji Audu ba, ya fita ƙofar gida har zai hau babur ɗinsa, sai ya sake dawowa ya tsaya a gaban Alhaji Audu ya ce da shi, wannan arzikin da kake takama da shi ai na banza ne, baka wuce Allah ya tsiyata ka ba yanzu. Duk wanda bai san darajar aure ba ai bai san darajar arzikin da Allah ya yi masa ba. Kai ba musulmi ba ne ba? Alhaji Audu ya ce, ka je ka yi wa Allah fadanci, ni ya tsiyata ni kai ya baka. Iya nawa arzikin ya ishe ni, ba sai na yi masa fadanci ya bani naka ba. Wannan tsakaninka ne da shi, shashashan banza mahaukaci. Haka dai suka watse ba wanda yake ƙaunar ɗaya daga cikinsu. Haka kuma wannan aure tsakanin Rabi da Alhaji Audu fiye da shekaru 20 ya mutu. ‘Yan uwa suna kallo cikin ɓacin rai. Rabi ta kwashe 'yan tarkacenta irin na mata da ke gidan Alhaji Audu. Ita nufinta banda yaran nan guda biyu ba wanda za ta ɗauka a cikin yaran. Amma da Rabi ta gama haɗa kayanta a cikin a kori kurar da ta yiwo haya, masu taya ta kwashe shirgin kayan suka shiga suka zazzauna, ita ma ta shiga ta zauna. Ai sai yara suka fara ihu da kururuwa, mazan duk suka kama motar suka riƙe suna kuka. Ita kuwa Saudatu sai riƙe ta ake yi, tana zabura tana faɗuwa a ƙasa tana tashi. A dole dai Rabi ta sako daga mota, sannan ta saka 'ya'yan nan guda shida a gaba, tana kuma goye da ƙaramarsu ta bakwai a baya. Shi kuwa Kabiru tunda ya ga ana kwashe kayan sai ya bar unguwar ma gaba ɗaya. Shi mai binsa Ibrahim bai san abin da ake ciki ba domin yana makaranta, ko da yake a ranar ake sa rai da zuwansa daga Bichi. Haka dai Rabi ta ratsa titin nan na masallacin Juma'a, yara na biye da ita har gidansu, wato inda wanta Malam Shehu yake. Ranar dai kamar an aiko wa Malam Shehu da manzon mutuwa, hankalinsa ya yi mugun tashi, ya rasa inda zai saka kansa. Tun yana faɗan har ma ya yi shiru yana yi a zuciyarsa. To jama'a, za mu dakata a nan, wato a kashi na shida. In Allah ya yarda za mu tashi a kashi na bakwai a nan gaba. A madadin Balaraba Ramat, wato wacce ta wallafa littafin, ni Lami Sumayya Murtala nake cewa sai mun sake saduwa. Kada dai a manta a yi rijista, wato a danna wato subscribe, rijista kenan, ƙararrawa za ta fito. Idan ta fito sai a danna ta. Duk lokacin da sabon shiri ya zo to zai zo gare ku. Mun gode.